Yace wal haqu, abinda a gaskiya, inji Inyasi a littafin shi Kitabu Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam, yace wal haqu, abinda a gaskiya, anna lafzata kulla fi hadha al hadis, yace lafazin nan fa na kullu da yazo a wannan hadisi, wa fi kulli hadithin warada bi ma'anahu, da dukkanin hadisin da yazo da irin wagga ma'ana ta kulla, ala haqiqatiha, yace wannan kulla tana nan akan haqiqaninta, babu wata kulliya da juz'iyya, babu kullu kulliya wadda ta hada kowace da kullu juz'iyya, kullun da yake wani ɓangare da take ake bata shigar da nawa ba. Yace ala haqiqatiha, tana nan akan haqiqaninta gaba ɗaya ta haɗe. In jiwa Inyasi a tai a hankali. Kowace ƙarya mutane, banda malamai, gama garin mutane sun faɗa cewa kana sha ka fita, banda ƙarya a ilimi ba kakka kuskura kakkai ko mantuwa kai da abu ko gaban wa kai ka ce to wannan tsallake sai jibi. Wurin nan da kake fassara ko da ganin mutane zo ne, wani zuwa ya ɗaya saurare ka jiya ba kai ba, duk da malamin ka da kake karatu wuri nai ya hishi ilimi, don haka kallon ka zai yi sara. Kana faɗin wannan zai ce eh lalle adali wanda ya zo kaza bai fassara ba, ce kaza, ko a yi bayani ce shekaran jiya an ce kaza, an ce kaza, kuskure ne a kaza, ko waccan shekara kaza bincike ya nuna hadisi kaza ne. Ba a ƙarya a ilimi, sai dai kai ƙarya kuɗi, kana ƙaryar mulki, ka yi ƙarya arziki, ka yi kaza, ka yi kaza. Ilimi shi ba ƙarya, da ka yi ƙarya ciki ne nesa kusa ko nesa sai an gane ka, shi ba a yi. To kaji irin in ya suna ga magana can, Mujaddadi ya kawo mana ga ma'anar bidiya a shari'a, shi ko ya kawo shi ma ga ma'anar, sai ya yi magana kashe-kashen da an ka yace ba haka ba. To ga ƙari, ya ce wa qismatul bid'ati ila al-iqsamil mazkura, yace kakkasa bid'a zuwa wannan kashe-kashen da na faɗa a nan, wa ila abin nan wa ila al-khamsati, har ya zuwa gida biyar. Yace to wasayyi'a, da kuma waiwai biɗa wadda take munana, yace laysa alaiha asaratun min ilmi, yace babu wani dalili na ilimi akan wannan kashe-kashe. Kaji ko shine suke faɗa, ai biɗa kashi-kashi ce, ana cewa maulidi biɗa ne, ai biɗa amma kashi gashi ne. In ya ya kawo a littafi, yace eh haka ne, an kasa har kashi biyar, kaga shehi ko? Yace amma dai abin nan da suka faɗa laisa alaiha asaratun min ilmi, babu wani dalili na ilimi, ba wata hujja ta ilimi kan cewa biɗa ta kasu har kashi biyar. Yace li'annahu abin nan li'annahu lam to li'annahu lam yarid dalilun dalun alaiha, yace domin ba wani dalili da ya taho mana wanda ke nuni akan cewa biɗa ta kasu kashi biyar. Walam yarid hadisun fi hadha albab, yace ba wani hadisi a wannan babin da annabi ya kakkasa da yace ko wace biɗa bata ce, amma cikin batar akwai muharrama, akwai kaza, ce babu hadisi, in jiwa in ji Inyasi. Kaje da abin yake. Bayan shi sai malam ya ce muna a shafi na 59 ya koro su maganganu, to ka tsallake su, sai koma a shafi na 59 ya ce to wa man thamma ankarar rasikhuna fil ilmi fi abin nan fi ilmin kitabi wa sunna taqsimil bid'ati ila aqsamin wa raddu alal qasimin. Yace to daga nan ne fa bayanin da ka ji nayi ma, ar-rasikhuna fil ilmi kitabi wa sunna, kafafu dakkaye a ilimin Qur'ani da sunna, suka mayar da martani ga kakkasa biɗa ila aqsamin, zuwa ga kashe-kashe wai har kashe biyar. Yace wa raddu alal qasimina, kuma sun mayar da martani akan masu kakkasa biɗa zuwa kashe-kashe. Wa nasu ala anna kulla muhdathatin biɗa, kuma suka tabbatar da hujjoji da dalilai cewa dukkan kirkirarren abu a addini to wannan biɗa ne alal itlaq, sake ba kaidi, kuma ka'inan ma kana, kowane irin aiki ne na addini ka kirkiro biɗa ne, wa man kana, kuma kowane ne, wa aina ma kana, kuma duk inda an kai aikin. Kai tabbatun anan, ko a Makka an ka ce ma ayi maulidi biɗa ne, ko a Madina an ka ce ma ayi maulidi biɗa ne, in jiwa Inyasi. Ko faɗi maganar, ko wani irin aiki ne na addini an ka ce biɗa, wai ka ce wai mai kyau ne, sannan kuma kowane ne yayi abin, kuma ko ina ne, in ji wa Inyasi, Kitabu Tabsiratul Anam.
Fi annal ilma huwa al-imam, shafi na 59, bugun Zaria, shafi na 59. Ka gani? Bayan shi sai ya ce wa kullu bid'atin dalala ala itlaqiha, ya ce kai, kowace biɗa bata ce a yadda kalmar take sake ba kaidi. Wa ya lillahi al'ajabu, ya ce wa yo Allah, abin ban mamaki, min qaumin fuqaha, ga wasu mutane waɗanda suke wai faƙihai ne, wai su malaman fiqihu ne, in jiwa in ji Inyasi. Yace kuma abin nan rawawul hadisa, kuma sun ruwaito hadisai, wa ma fi ma'anahu, da ma'anonin hadisan, min ahadisi fiha lafzata kulli, hadisan da yake a cikinsu akwai lafazin kulli ɗin ga kuma riwaya sahiha, kuma ruwayoyi waɗanda suke ingantattu, marfu'a ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda sun isa hagga manzon Allah, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mausulatan ilaihi, sun sadu da shi. Yace sun ruwaito irin waɗannan, sun masarrafuhu an zahiri ma'anahu, sannan su zo su karkatar da hadisin daga zahirin ma'anar shi, in ji Inyas. Yace wa yo Allah, abin ban mamaki, wai malaman da suke ganin malaman fiqihu ne da waɗanda suke na hadisi ne, suna jin malaman hadisi ne, sun ruwaito hadisi abin nan marfu'i mausuli har zuwa ga annabi, kuma ga ma'anar hilin wuri, amma kuma sai su zo su karkatar da shi daga zahirin ma'anar shi, in jiwa in ji Inyas. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To kaga nan dai al'amura Inyas ya yi concluding cewa ba a kasa me bidiya, babu wani kashi ba da ba mu sani ba, dan shi ma dan Wahabiya ne Inyasi, ko dan Izala ne, ko salafi ne, ko bai son annabi ne, ba mu sani ba. Kaga ya ce ba a kasa bidiya, ba gaskiya bane, ba wani dalili ga duk wanda ya wannan. Ka ji ma abin da cewa yo Allah, abin ban mamaki, malamai na fiqhu da na hadisi sun san abin da ake, kuma su zo suna irin wannan magana. Yace babu wani dalili akan wannan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu.